Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Littafin Gobarar Annoba, littafi na huɗu, wallafar Mansur Usman Sufi. Idan masu saurare ba su manta ba, abu na farko da ya faɗowa Sarki Sha'aran Are shi ne, hakika dukkan abin da jaruma Nusaiba ta faɗa gaskiya ne. Shin yanzu zai amince da alƙawarinta ne domin ta samu nasarar ceto rayuwar 'yarsa? Shin yanzu zai amince da alƙawarinta ko kuwa zai samu lokaci domin ya nazari akan abin da ta zo masa da shi? Wani ɓangaren kuma a zuciyarsa na cewa da shi, a halin yanzu baka da tabbacin lokacin da zaka yanke shawara, kar fa ka manta cewa 'yarka Gimbiya Suhaiman na hannun abokin gabanka Sarki Umar. Tabbas a kowane lokaci zai aurar da ita ga ɗansa Yarima Shaiban. Don haka baka da wata mafita da ta wuce ka amince da alƙawarin Nusaibat da ta gindaya maka. Sa da Sarki Sha'aran ya zo daidai nan a tunaninsa, sai kawai ya ce a ransa, amma yanzu ta zan karɓi tafarkin addinin ta wanda na ba wanda na gada tun iyaye da kakanni? Amsar tambayoyin da ya kasa bawa kanshi kenan. Kawai ya juya ya dubi Nusaibat ya ce, ya jarumar sadaukai, na amince da bayar da gaskiya da ubangijinki matsawar kika ceto rayuwar 'yata Gimbiya Suhaimat. Gwajin wannan batu daga bakin Sarki Sha'aran, sai jaruma Nusaibat ta yi murmushin farin ciki. Nan take ta shaidawa Sarki Sha'aran cewa tun da duku-dukun safiya za ta durfafi birnin Kisra. Wannan shine abin da ya wakana a birnin Lailatul Shafa'a bayan rundunar Sarki Umar ta sauka a birnin bisa jagorancin aljani da Yubus Sabus. A can birnin Kisra kuwa, cikin abin da bai gaza daƙiƙa 30 ba, aljani da Yubus Sabus ya sauka a harabar gidan sarauta ɗauke da Gimbiya Suhaimat. Riƙe a hannun shi, har yanzu tana sharar bacci ba san abin da ke wakana ba. Ko da saukarsa sai ga Sarki Umar tare da makarrabansa har da Yarima Shaiban su durfafo inda yake tsaye. Da isowarsu Sarki Umar ya dubi aljani da Yubus Sabus fuskar cike da annuri ya ce, an gaishe ka sarkin sadaukai gwarzon duniya, dama na san cewa kai ne kaɗai za ka iya wannan aiki, amma na ga ka saba lokaci baka kawo ta akan lokaci ba. Kwajin wannan tambaya sai aljani da Yubus Sabus ya risina cikin girmamawa ya ce, ya shugabana, ai ba komai bane ya sanya ka ga na saba lokacin da na ɗiban maka, face saboda bayanan wata jaruma a lokacin da muke tsaka da fafata yaƙi da dakarun Sarki Sha'aran. Aƙalla ta yi mana asarar layukan dakaru fiye da 80,000 da ɗoriya, da ƙyar da siɗin goshi na samu na tsiye da rayuwa ta hannun sato Gimbiya Suhaimat. Kojin wannan batu sai zuciyar Sarki Umar ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone. Kawai sai ƙwalla waɗansu kuyangi kira bayan sun bayyana gabansa, ya umarce su da su ɗauki Gimbiya Suhaimat su shige da ita zuwa gidan sarauta cikin wata ƙasaitacciyar turaka, kuma ya ba su wani ruwan magani na sihiri a cikin wata koriyar kwalba, ya ce su tabbatar da cewa da zarar Gimbiya Suhaimat ta farka sun ba ta wannan ruwa ta shanye. Sun ba ta wannan ruwa ta shanye. Nan fa Yarima Sheban ya cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa tamkar wanda aka ba sarautar duniya. Wannan shine abin da ya wakana a birnin Kisra lokacin da Addani da Yubus Sabus ya samu nasarar ɗauko Gimbiya Suhaimat ya isa zuwa birnin kashe gari tun da duku-dukun safiya bayan jaruma Nusaibat ta kammala gabatar da sallah asubahi. Sai ta shiga kimtsawa. Bayan ta kammala shiri ne Sarki Sha'aran tare da makallabansa suka yi mata rakiya har zuwa bakin ƙofar gari. Har Sarki Sha'aran ya ba wa Nusaibat dakarun tsaro haɗe da kuyangi masu yi mata hidima domin yi mata rakiya, amma sai ta ce mata ba ta buƙatar komai. Kawai sai ta juya ta kunna kai zuwa cikin dajin. Sarki Sha'aran tare da jama'arsa suka masu mara mata baya gami da mata fatan samun nasara. Wannan shine dalilin da ya sanya wannan kyakkyawar budurwa ta baro birnin su domin isa birnin Kisra domin ta ceto rayuwar Gimbiya Suhaimat daga hannun Sarki Umar. Take kan hanyar ta ne ta haɗu da wannan gwaggon biri. Wannan shine labarin abin da wannan shine a taƙaice. Wannan shine takaitaccen labarin wannan kyakkyawar budurwa da ta taho zuwa wannan cikin daji har ta game da wannan gwaggon biri da ke shirin yi mata fyaɗe. Al'amarin birnin Madinatul Uslam kuwa, lokacin da aka rugunsume da azababban yaƙi tsakanin dakarun Sarauniya Zulaihat, wato dakarun musulunci, da su aljani Kuzzar, sai waje ya mutse da ƙara haɗuwar ƙarafa, haniniyar dawakai gami da ihun mazaje, ƙura ta turnuƙe sararin samaniya. Duk inda mutum ya duba babu abin da zai gani face gawarwakin dakarun musulunci bila adadin kwance cikin jini. A ɓangaren su aljani Kuzzar kuwa, dakarun musulunci sun yi musu mummunar ɓarna domin sun kashe fiye da rabinsu. Al'amarin da ya firgita sauran dakarun kafirai kenan, suka shiga kaiwa dakarun musulunci hare-hare fiye da koyaushe. A gaba ɗaya filin yaƙin babu wanda ya yi wa dakarun kafirci mummunar ɓarna sama da Sarauniya Zulaihat, domin ta zame wasu aljani Kuzzar tamkar annoba ɗari. Sun rasa yadda za su yi da ita. Ana cikin wannan hali ne wani daga cikin dakarun kafirai ya kai wa Zulaihat wani wawan sara da sharɓeɓiya addashi da nufin ya datse mata wuya. Cikin baƙin zafin nama na gaban kwatance Zulaihat ta daka tsalle sama, ta tamka an janye ta da ƙugiya, ta kauce wa saran. Tana saman ta zare wata tafiyar takobi a gadon bayanta, ta yi katantanwa a sama sau uku, sannan ta yo ƙasa lu Ta soka aljanin takubba biyu a gadon bayansa, take jini ya tsaituwa gami da kwaranya. Aljanin ya kuma wawan ihu, sannan ya faɗi ƙasa yana mai shure-shuren mutuwa. Maimakon Zulaihat ta jira bisa ƙafafunta, sai kawai ta ci gaba da lazimta waɗansu addu'o'i na musamman a zuciyarta. Aiko sai gashi tana taka kafafun da dakarun al Aiko sai gashi tana taka kawunan dakarun aljanin, tana gididdiba su da makamanta ta hanyar tsire su da mashi ko ta sare su da takobi. A wasu lokutan sai ga ta sare kan aljani da takobi tamkar ta fille, tamkar ta kasance mai fuka-fukai. Dan fa su aljani Kuzzar suka sake ɗimaucewa tamkar za su zautu bisa ganin yadda Zulaihat ke hallaka su babu sassauci. A iya tsawon rayuwarsu ba su taɓa yin gamo da wani bil'adama mai matuƙar ƙarfin damtse da zafin nama tamkar Sarauniya Zulaihat ba. Abin da su aljani Kuzzar ba sani ba shine tsananin taimakon Ubangijin Musulunci ne ke ɗawainiya da jaruma Zulaihat, ba wai tsananin ƙarfin damtsenta ba. Kuma shine ba ta nasara take yawo a saman su tamkar tana da fuka-fukai. Tabbas duk wanda ya yarda da Allah sai hore masa jarumtaka da komai. Sarauniya Zulaihat ta wanzu a tsakanin dakarun tana karkashe su tamkar tana karkaɗe ganyen bishiya, domin cikin abin da bai gaza daƙiƙa 10 ba tana kashe dakaru 40. A tsakiyar filin yaƙi kuwa babu abin da kunne ke ji face kabbara gami da kalmar shahada al'ummar musulmi. Dakarun kafirai kuwa na yin kuruwar banza. Sai da aka shafe tsawon sa'a 3 ana wannan yaƙi babu sassauci. Nan fa yaƙi ya tsamari tsakanin dakarun Sarauniya Zulaihat da tawagar Aljani Kuzzar. Da inda mutum ya kalla a filin yaƙin babu abin da zai gani face sassan jikunan bil'adama, ga su nan birjik bila adadin sun cakuɗu. Jini ya cakuɗu da ƙasa, ta kai ka ce mahauta ce inda ake girgiba naman dabbobi. Duk inda Sarauniya Zulaiha ta sanya a gaba sai dai ka ga gawarwakin dakarun Aljani Kuzzar na zubewa ƙasa matattu. Sa'ad da Aljani Kuzzar ya ga yadda dakarunsa ke hallaka babu ƙaƙƙautawa, ya tabbatar da cewa matuƙa aka ci gaba wannan yaƙi, Zulaihat za ta kashe dukkan tawagarsa, sai kawai aka ga ya ajiye makaminsa ya faɗi ƙasa ya durƙusa bisa gwiwoyinsa daidai lokacin da Sarauniya Zulaihat ta sare kan wani aljani ta duro ƙasa bisa gwiwoyinta cikin gwaninta. Yayin da 'yan tsirarin dakarun Aljani Kuzzar suka ga abin da ya faru da shugabansu, sai kawai suka tsaya cak da yaƙin, suka yi koyi da shi suna masu zubar da makamansu da durƙusawa ƙasa bisa gwiwoyinsu gaban Gimbiya Zulaihat. Gaba ɗaya jikin Sarauniya Zulaihat rina yake da jinin dakarun aljanin da ta kashe. Cikin haɗin baki Aljani Kuzzar da tawagarsa suka yi mubaya. Cikin haɗin baki su Aljani Kuzzar da tawagarsa suka ce, "Mun yi mubaya a gare ki ya ke sarauniyar duniya." Ko jin wannan batu sai gaba ɗaya dakarun musulunci suka kaure da kabbara mai ƙarfi. Kabbarar tasu ta amsa kuwa zuwa cikin birnin. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗunguma aka shiga zuwa cikin gari. Bayan an kwashe gawarwakin musulunci waɗanda suka samu miyagun raunuka kuma aka shiga duba lafiyarsu domin ceto rayuwarsu. Da shigar su Sarauniya Zulaihat zuwa cikin gari sai aka wuce kai tsaye zuwa gidan sarauta. Lokacin da ta shiga zuwa ɓangaren ta sai ta tsala wanka, ta canza tufafin da ke jikinta, sannan ta gabatar da sallar isha'i kuma ta ɗora da yin sallar lafula. Bayan ta yi godiya ga Ubangiji bisa wannan taimako da ya bata akan wannan dakaru na kafirai. Kashe gari lokacin da hantsi ya yi sai Sarauniya Zulaihat na zaune. Kashe gari da safe da hantsi Sarauniya Zulaihat na zaune a bisa karagar mulki cikin tufafi farare masu yalwa, fuskar ta rufe da koren rawani, idanunta kaɗai ake gani. A wannan lokaci fadar ta cika maƙil da jama'a, ana zaman majalisa. Fadawa na zazzaune bisa kujeru na alfarma. Kowace kusurwa a fadar dakaru ne riƙe da makamai domin tabbatar da cikakken tsaro. A ɓangaren hagu na dama inda karagar mulkin Sarauniya Zulaihat take, Sa'ad da Kuza ne tsaitsaye cikin shigar yaƙi ta shirin ko ta kwana. Ana cikin wannan hali ne sai ga hango wani manzo ya shigo fadar. Ko da rage saura taku 10 tsakaninsu sai a ga manzon ya rube ƙasa ya kwashi gaisuwa, sannan ya zura hannunsa aljihu ya ɗauko ta doguwar wasiƙa ya miƙa wa magatakarda ya karɓa, ya warware wasiƙar ya karanto abin da ke ciki kamar haka. Takarda daga Sarauniya Ulaima binta Azwas ta birnin Madinatul Hayat zuwa ga ƙasƙantacciyar sarauniya a cikin jerin sarakunan duniya. Ya ki wannan sarauniya, ki sani cewa ba komai ne sanya na rubuto miki wannan wasiƙa ba, sai domin ina son sanar ki cewa a kowane lokaci zan iya afko miki da yaƙi domin farautar fansa a kanki. Domin ɗaukar fansa a kanki. Ki sani cewa har abada gabar da ke tsakaninmu ba za ta gushe ba tun iyaye da kakanni. Na rantse miki da rayuwar mahaifina sai na kashe ki kuma kisa mafi muni, kin yi mutuwar hallaka. Domin jininki ya zama fansa ne ga jinin mahaifina da mahaifinki ya kashe game da jama'ar birninmu da ya sa a cikin ƙangin bauta. Daga tauraruwar duniya kuma sarauniyar kyawawa ta gobe, Ulaima binta Azwar. Lokacin da magatakarda ya zo da nan a karatun wasiƙarsa sai hankalin gaba ɗaya jama'ar da ke fada ya dugunzuma ainin. Kuma kowa ya shiru aka rasa wanda zai ce ƙala.
Daga can sai Zulaihat ta dubi magatakarda ta rubuta, ta ce ya rubuta raddi zuwa ga Sarauniya Zulaihat, sannan aka ba wa manzon. Sai daga can Zulaihat ta umarci magatakarda ya rubuta raddin wasiƙar, aka ba wa manzon ya fice daga fadar. Sannan Zulaihat ta dubi gaba ɗaya jama'a da ke fadar ta cikin nutsuwa ta ce, ya ku jama'a wannan fada mai albarka, ku sani cewa kowannen ku ya ji abin da ke ƙunshi a cikin wannan wasiƙa. Sanin kanku ne irin gabar da ke tsakanin da zuri'ar masarautar waccan sarauniya ta samo asali ne tun iyaye da kakanni. To yanzu ta dawo sabuwa, ya zama wajibi a gare mu. To yanzu ta dawo sabuwa, lallai ya zama wajibi a gare mu mu kasance cikin shiri domin mu tare rundunar mayaƙa da za ta jagoranci wannan yaƙi. Sannan mu dage da addu'a dare da rana domin ganin Ubangiji ya ba mu nasara akan wannan yaƙi da za a gwabza. Jin wannan jawabi daga bakin Sarauniya Zulaihat, sai gaba ɗaya jama'ar da ke fada suka ruɗe da kabbara. Ko daga faɗin hakan sai Zulaihat ta miƙe tsaye da kan karagarta, ta nufi wata ƙofa a fadar. Take waɗansu zaratan dakaru mataye sanye da tufafi na sulken yaƙi, sanye da fararen sulken yaƙi suka mara mata baya, hannayensu riƙe da makaman yaƙi. Wannan shine abin da ya faru ga Sarauniya Zulaihat bayan ta samu nasara akan su aljani Kuzzar tare da rundunar mayaƙan rundunar musulunci. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan ƙayataccen littafi na Gobarar Annoba. Littafi na huɗu, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labari wanda marubuci Mansur Usman Sufi ya wallafa. Ku huta lafiya, farin cikin ku shine abin alfaharinmu. Shin wane ne zai samu nasara a wannan yaƙi da za a yi tsakanin Sarauniya Ulaima da Sarauniya Zulaihat? Ku biyo mu a shiri na gaba. Shin jaruma Nusaiba na samun nasarar ceto rayuwar Gimbiya Suhaima a hannun Sarki Lu'umar kada ya aurar da ita ga ɗansa Yarima Shaiban? Ku biyo mu a shiri na gaba.